Alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To yan uwa al'umma, wannan zuma ne da kuke ganin sa, farar saƙa shine farar saƙa. Wannan kuma na saman sa ƙoyi ne. Ina mai cutar sikila, wato sikila wanda jim kaɗan zaka ga mutum bai da lafiya, za ka yi asibiti, za a zo ana ta ƙara ma jini, za a ga kundinsa ya yi ɓulɓul, ko mu ce ya yi ɓalɓal, ko mu ce ya yi tumbulbul da yi kamar aihuwa zai yi ko aihuwa za ta yi. Kaga kundin mutum ya zama kamar ɗan cira, kullum yau babu lafiya ko babu lafiya. Da Hausa sikilar ana ce mata amosarin jini. Ita ce da Hausa muna ce mata amosarin jini, amma mafi akasari wasu mutane sun fi kiranta da sikila, wanda jim kaɗan za a ga mutum ya faɗi sai an kai asibiti an ƙara ma jini. Saboda haka ba sai an kai shi asibiti ba, mai larura ta sikila yana samun zuma farar saƙa, ya samu ƙoyi ƙwaya ɗaya. Kullum sai ka fashe ƙoyi ƙwaya ɗaya da safe, ka kaɗa shi da zuma ka shanye. Da rana haka, da daddare haka, kwana 3 ake yi ana, kwana 7 ake yi ana yin haka. Wallahi tallahi duk wanda da wannan siga, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai samu lafiya, zai bar wannan cuta. Saboda haka yan uwa, muna ba ku shawara ku daure ku jarraba wannan lakani, alfarmar manzo Allah, za ku yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Muna roƙon ku a daure a jarraba, za a yi wa Allah.